Abu na gari farin jinin al'umma.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattauna wasu muhimman batutuwa tare da kuma wato shiga harkan siyasa ɗin karan kansa, inda mukan zakulo wasu ababe domin tattaunawa a kansu gami da gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki tare da kuma 'yan siyasa ɗin da ba su dama domin tallata hajar su ga mazaɓunsu, domin gaya musu irin ababen da za su iya kamfata musu idan Allah ba su wato nasarar ɗarewa akan kujerar mulki, domin kamfata musu riban ta dimokuraɗiyya. Yau ma kamar kullum, kamar yadda aka sani, sunana Abdul Fatah Hassan, kamar yadda aka saba zan jagoranci shirin, inda kuma yau ina tare da babban bako, wato Comrade Jamilu Aliyu, wato Charanci, wanda yake shugaba ne na wato gamayyar kungiyoyi na ƙasa gabaki ɗaya. Inda kafin mu gabatar da shi za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin zuwa hutun takaitaccen lokaci na bayyana muku cewa muna tare da bakonmu namu, wato wanda yau ne karon farko bayan tsawon watannin da muka yi ta neman sa ruwa a jallo mu same shi ba sai yau, wato Comrade Jamilu Aliyu Charanci, wanda ke shine shugaban gamayyar kungiyoyi na ƙasa gabaki ɗaya. Comrade, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam. Yau dai ma iya cewa yau mun gamu.
Wannan gaskiya.
To sanda zuwa.
To masha Allah.
Bayan wasu na tuna, ina iya tuna cewa lokacin tun wato yajin aikin nan na malamai yana nan da dumi-dumin sa, muka yi ta ƙoƙarin domin dai mu ga cewar mun haɗu, mun gayyace ka zuwa shi wannan ɗakin shirye-shiryen namu domin ba da taka gudumar. To Allah bai bai kuma sai gashi nan yau Allah ya kasa To muna yi maka barka da zuwa.
zuwa. To barka da yau.
To alhamdulillah, akwai abubuwa da dama sun faru, musamman ma dangane da batun yajin aikin malaman nan. An fito an caccaka tsinke, an faɗi wasu ababe da yawan gaske, wanda kuma ga masu nazari da masu sharhi akan al'amarin yau da kullum da ku shugabannin kungiyoyi ɗalibai Wanda kuma kun shiga cikin abun ya gagara ko ya faskara ko ya fi ƙarfi. Wanda mu kullum kiraye kira mu shine kira ga shugabanni, musamman ma mahukunta, musamman ɓangaren ita gwamnati, tunda ita ce uga, ita ce kuma nama. Sannan kuma mukan yi kira ga su malaman addinai, sannan kuma da sarakunan gargajiya da duk wasu masu faɗa aji, wanda idan muka kwatanta wato wannan kusan kuɗin nan da ake a ita ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU take nema a jan gwamnatin tarayya, idan ka kwatanta shi da abin da wasu mutane kalilan suka dumbuza suka kwashe shi suka tafi da shi, wanda ake ta tumen su akan wannan kudade da ake zarge-zarge masu ƙarfin gaske, idan ka kwatanta da abin da ASUU take nema, wanda ta ita abin da ta fake da shi na cewa za a gyara wasu jami'o'i ne da kuma harkan jami'a da inganta harkokin ɗalibta da kuma ɗakin gwaje-gwaje da dai makamantansu da wasu allowance allowance ɗinsu, duka an bi waɗannan ababe. Idan an zo an jiyo cewar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce bai ma san cewar ana yajin aikin nan ba, wanda kuma shi wato ministan ƙwadago Chris Ngige a baya ya fito yana magana cewar ita ƙungiyar ASUU ne ba ta son a shirya, ba ta son a zauna. Sannan kuma daga baya ma aka gane cewar ana tattaunawa ne ba tare da ministan ilimi ba, shi wato Abdullahi wato Adamu Adamu. Daga baya dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci cewar Ngige ya janye daga batun tattauna da yajin aiki, batun tattauna yajin aikin nan, a bar ministan ilimi ya tattauna da su. Aka kawo su ababe. Daga ƙarshe dai mun ga cewar ita wato ƙungiyar na ta nasu da SS wato SSANU su ma sun janye daga yajin aiki na wata 2 da suka je su. Sannan kuma wannan yajin aiki ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Yau kusan yanzu an doshi wata 7, ɗalibai suna gida, ga siyasa yana ƙara gabatowa. Wani ƙudiri yanzu me ake ciki? Wanda kuma a kwanan nan, a cikin satin nan, an je ita gwamnati tarayya tana magana cewa da yiwuwar ma ta soke ƙungiyar yajin aiki ko wato ita ƙungiyar wato malaman jami'o'i gaba ɗaya. Shin wannan kana ganin zai iya kawo ƙarshen yajin aikin malamai a ƙasar nan?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wato ita Najeriya wato wata ƙasa ce wadda Allah kaɗai ke tafiyar da ita.
Masha Allah.
Amma labarin shagabanni, to ba mu da shagabanni.
To.
Kuma rubewar shagabannin ta kai matuƙar cewa ba ma wani abun da za su kanga wanda za su yi tunanin meye kuma ita ƙasa nan gaba. Babu ruwansu da wannan, saboda duk al'ummar da ta gaza wajen ba al'ummar ta ilimi, to ka tabbatar da cewa ita wannan al'ummai ta gaza ne wajen sa wannan al'ummar ta ci gaba. Babu ko shakka, na sani ba ka da wani mutum wanda ke Najeriya wanda ya taɓa tunanin cewa shugaba Muhammadu Buhari zai zo yana shugabancin Najeriya, a wayi gari a ce ma ASUU ta yajin aiki. Babu wanda ya wannan tunanin. Babu mutumin da ya taɓa tunanin cewa da irin rubuce-rubuce da Malam Adamu Adamu ya ta yi, shi ministan ilimi na yanzu, a lokacin da kamin ya shiga gwamnati, kan cewa sakacin gwamnati shi ma ne ya jaza har ASUU ta yajin aiki.
shi ministan ilimi, Ya ringa kalubalanta ita
Ya kalubalanci gwamnati ta wuce fiye da tunaninka. So babu wanda zai tunanin cewa Malam Adamu Adamu zai zo on board. Kuma da Allah ya tashi jarabta ke sai bashi ministan ilimi. Saboda haka babu wanda ya tunani cewa Malam Adamu Adamu zai zo on board, ya kasance ko Malam Adamu Adamu har ya ba ASUU ta strike. Ba ta karan a ce yau ana wata 6 ba da ɗaliban jami'o'i dukkansu suna gida zaune, ba su ma san abin da suke ciki ba. Kuma wannan ya samo asali ne kasancewa idan ka tsaya ka duba ƙasar nan, lalacewar ta kai da cewa institutions da ke da kwai na ƙasa gabaki ɗaya, wanda su shugabanni suke building up na wannan institution din, to ba su ma'amala da wannan institution din gabaki ɗaya. Yau idan ka ɗauki tun daga makarantu, ka ɗauki irin su ABU, ka ɗauki su irin su University of Maiduguri, ka ɗauki su dukkan waɗannan federal universities da ke da kwai, su biyu ke sai ina ne, hardly ka je ka iske ɗan ɗan gwamna ba yana a wannan jami'ai, ba ta karan 'ya'yan shugaban ƙasa ba.
Kana nufin cewar su mahukunta 'ya'yansu ba sa karatu a ƙasar nan?
Ba sa yi.
To.
Wa'anda ke da ɗan sauƙi sauƙin cikin su, to su ne zaka iske sun ɗauke 'ya'yan sun kai su private universities. Ai yanzu ina gaya maka, da zaka zo ka iske 'ya'yan shugaba Muhammadu Buhari, 'ya'yan Malam Adamu Adamu, 'ya'yan Chris Ngige, a ce duk suna gida zanne, 'ya'yan Senate President dukkan da wannan 'yan majalisun gabaki ɗaya, a ce suna gida zaune gaban su, kullum suka yi to sun haɗu da su. Kullum su kuma gida sai sun haɗu da su, to da wasu wannan yajin aiki ya kai wannan lokacin ba.
To.
Kuma ina ga maka, duk wani tunani da ake wai na a scrapping ASUU, a ɗauke ta, abinda gwamnati ke gwada maka cewa gwamnatin ba ta buƙatar ƙalubale, kuma ba ta buƙatar haɗi mata gaskiya. Amma ita sadda gwamnatin ta hito tana ƙalubalantar gwamnatin da ta wuce ma, ko akwai abin da bai kai ta ƙalubalance shi ba. Wanda sai yanzu al'umma suka gane cewa ita gwamnatin ta ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin da ta wuce ne bisa ga son zuciya, bisa ga ra'ayin siyasa, bisa ga su tabbatar da cewa sun zo saman mulki.
Na to ci gaba.
Saboda yanzu ƙasar da za a ce ita wannan ASUUn da kake ganin ta, ita ce ta haifar da wannan hukumar TETFund. Ita wannan hukumar ta TETFund da kake ganin ta, gudunmuwar da ta ba da a jami'o'i da ke da kwai da manya-manyan makarantu da ke da kwai na ƙasar nan gabaki ɗaya ko, wallahi ba su kilguwa. An waye gari yanzu duk inda ka shiga wata makaranta ka iske sabon gini, za ka iske TETFund jikin shi. An waye gari idan ka je ka iske sabbin motoci a jami'o'i, za ka iske TETFund jikinsu.
Ga su ma a rubuce a jikin
A jikinsu za ka iske rubuce. An waye gari duk yawancin malaman da ke ta su karo ilimi a Najeriya, walau cikin gida walau ba cikin gida ba ko, za ka iske cewa TETFund ce ke sponsor ɗinsu suke tafiya suke wannan karatu. Saboda haka yau idan ka ce wannan ƙungiyar ta ASUU da ta zo ta samar da irin wannan establishment din, wanda ballan TETFund ɗin kila da ba san inda halin da manyan makarantun Najeriya suke ciki ba yanzu, ta yaya za ka yi tunanin mutumin da ke da kishin ƙasa, wanda ke san al'ummar shi, wanda ya believing da cewa ita kanta ƙasar ta zauna a matsayin ta dunkulallen ƙasar Najeriya, ta yaya za a kai da cewa yana son wannan ƙasa ta ci gaba in har yana tunanin ya soke irin wannan ƙungiya? So haka ba wani abu ba ne abin da ke kwanta maka, su masu mulki abin da suke sha'awa, ya za a yi su dawwama saman mulkin su ba tare da an ɗaga masa kara ba.
Na'am, abin da suke so.
Abin da suke buƙata kenan.
Mukaddara shi ministan ilimi Adamu Adamu ya yi ta rubuce-rubuce yana ta kalubalantar ita gwamnatin ta gabata. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiyar rubuce-rubucensa, ba sa iya wuce ni, domin ko dakan duk jaridun da suke yi magana a kansu ko a wajen wani taro ne, nakan iya ɗauko wannan shafi ɗin ajiye shi saboda tarihi. Yau ga tarihi ya bayyana kansa. Idan kai na matsayin Abdullahi, a shi a matsayin Adamu Adamu ministan ilimi, me za ka yi wa ita ƙungiyar malamai ta jami'o'i?
Ai tun da farko ba zan bari a kai nan ba. Sau da dama major objective kusan duk rubuce-rubucen shi towards lokacin ƙarshen gwamnatin Jonathan kan magana ASUU ne. Saboda haka tun kamin a zo, we expected cewa Malam Adamu Adamu is prepared fully, ya san abin da ke faruwa cikin ASUU, ya san abin da ke faruwa cikin gwamnati, sannan ya ɗauki figures, ya yi comparison na cewa shin wannan 2009 agreement din da ake ta debating kan shi, shin is it feasible, is it shi wani abu ne wanda da gaske gwamnati za ta yi implementing nashi? To mu abin da muka ɗauka, duk yayi wannan survey ɗin, sannan ya ke rubuce rubucen cewa sakacin gwamnati ne. So da ka ga duk mutumin da ya irin wannan shirin, ya irin wannan tanadin, abin da muka yi expecting yana zuwa shi da kanke zai ce, "Ina ASUU kuke? Ku zo, this ga agreement din da kuka yi a 2009, wannan is feasible, wannan is not feasible, wannan na yiwa, wannan bai yiwa, wannan na yiwa, wannan bai yiwa. So da kuma ku shifting, mu ma mu shifting." Sai mu zo mu gani, sai ɗauke su, sai a je wajen shugaban ƙasa, sai a zanna, sai a ratify duk abin da aka ratify, sai a tura National Assembly, sai su ratify. Kaga ba ma za a ta yajin aikin ba kenan. Amma yau an waye gari, abin kunya, wai Malam Adamu Adamu na hitowa yana magana wai ɗalibai suka yi ASUU kotu. To shi in ba a kai shi kotu ba, wane ne kake gani ya kamata a kai kotu?
To ku ɗalibai, me ya hana ku kai gwamnatin tarayya? Idan ku kuna ganin cewar gazawar gwamnati ne, me yasa ku ɗalibai ba za ku iya kai su gwamnatin ba? Ta misali, in ba ku kai su ƙungiyar malamai kotu ba, me yasa ku ba za ku kai su kotu ba?
Wato system ɗin da kake ganin shi ya kai lalacewar da babu wani wanda ke da hope system ɗin Najeriya. Saboda haka abin da ɗalibai ke gani, kila kura sun je wannan kotun, ba ta kansu lokaci za su yi.
Me yasa ba za su yi wani hoɓɓasawa ba?
Ai hoɓɓasawa da aka yi tun da ake Najeriya, aka wayi gari da jihohi guda 30 da abin da gare mu da Abuja suka hita saman titi suka yi zanga-zanga na ƙungiyoyin labour, wanda wannan labour ɗin mutane na kallon su ma kankaco kan ita wata sashe ne na gwamnati. Amma labour, saboda tsananin tsananta abin da hitana abin, labour suka ce sai sun hita.
Sai sun jagoranci wannan
Aka hita. A suka jagoranci wannan. Alhamdulillah, duka ƙungiyoyin mu ba inda ba ta participating ba a arewacin Najeriya, har cikin Abuja, wanda shi BOT chairman da kanshi ya jagoranci ƙungiyar mu ta shiga cikin wannan yajin aiki na labour. Ka gwamnati ta yi wani abu?
Na'am, to sakacin su.
Highest level din da ake tsammani cewa wanda gwamnati za ta ji wannan tsoro ko shine a ce labour za ta hita ta je ta yajin aiki. Saboda mu abin da muka sani a da, duk sanda labour ta ce ta za ta hita ta zanga-zanga, to gwamnati ba ma ta bari a kai wannan level Za ta zanna a yi sasancin duk da za a yi a wuce wurin.
kai wannan lokacin.
So amma saboda ina ga ita ma gwamnatin tana tunanin labour ɗin kamar ba da gaske take ba, su kuma labour sun riga sun faɗi, sun raka commitment ɗin iyayen yara da mu ɗalibai da duka kowa a duniya ya sa masu ido yana kallon ya labour za su kare. To shi yasa labour suka daure suka yi ta aka yi wannan zanga-zanga. Amma abin da zai tara maka hankali, ita zanga-zanga ba abin da ta kare wasu tas. Su ma labour ɗin suka ɗauki alwashi sa suka ce idan wannan zanga-zanga ba ta kawo wani abu ba, to bayan za su ta yajin aiki. Amma har yau shiru kake ji.
Na'am, amma akwai zarge-zargen da ake ta yi na cewar su ma shugabannin jami'o'in suna akwai son zuciyarsu a cikin wannan tattauna da ake ta yi, domin ba don son zuciya ba watakila ma da sun amsa gayyatan da aka yi ta musu na cewar ma misali a dawo shikenan, mu ga abin da muke so. Ana ganin watakila ka samu malamin jami'a ma mutum ɗaya yana koyarwa a jami'o'i guda uku. A matsayin ka na shugabannin ɗalibai wanda kuma ka ga waɗannan matsalolin kuma ka zauna da waɗannan mutane, me ka sani game da wannan?
Ai da kai gani, ai laifin gwamnati ne. Kaga malami ɗaya na koyawa can ko, me yasa gwamnati ba ta ɗauki aikin ba? Kuma shin wannan profession ɗin da yake, ai ita jami'a ta sha bamban da irin a ce wani wuri ne kawai institution na kara zube. Yanzu akwai course ɗin da in za a buɗe shi nan wurin, a ce al misali nan wurin za a zo a karanta, kila a ce za a yi crop production. So akwai certain requirement wanda shi wannan department ɗin bai iya operating ba sai ya samo wa'anda lecturer da ke da irin wannan qualification ɗin. Idan bai samu su bai, NUC ba za ta ba da accreditation ba. So yanzu kuma an waye gari Najeriya ko saboda san zuciya, kowa ba ƙoƙarin shi ya ga cewa wai shin mun kai level din da za mu yi, sai ka ga a'a, kawai abin da ake so dai a buɗe.
A buɗe jami'a.
A buɗe department din. So da ka buɗe department, saboda abin ya zama kawai competition ne. Saboda yanzu ka je ka ɗauki irin private university din da ke akwai kudu, za ka iske wasu private university they are not even up to wannan ginin ma ba su kai shi ba, amma suna operating, suna komi, suna ta yi. So da haka ƙoƙarin a buɗe waɗannan courses din, akwai lecturer da kake buƙata, kawai so kake ya yadda ma zai riƙa zo maka wannan semester zai yi, sannan ita NUC za ta baka accreditation. Saboda haka idan NUC ta san wannan, me yasa ba za ta sassauta wannan qualification din ba? Kuma da kake gani da za ka yi magana cewa wai malaman jami'o'i suna da son zuciyarsu, ba gaskiya ba ne. Duk mutumin da ke shiga manyan jami'o'in da ke Najeriya ya san ba abin da ke cikin wannan jami'o'in sai durƙushewa da suke yi. Yanzu yau idan ka je, alal misali ina masters ina yanzu a ABU Zaria. Idan ka je ABU Zaria nan Faculty of Agric, idan ka je akwai gine-ginen da kai da ka gansu ka san kila tun da aka gina Ahmadu Bello ya gina makarantar ne.
Ne akwai gine-ginen har yanzu.
Har yanzu haka suke. Sannan idan ka shiga laboratories din, ka je ka iske equipment din da ke cikin laboratories din na ko za ka iske kawai ga dai sunan aji waɗanda ba wani abin da suke yielding.
Ma'ana dai waɗanda suke yin waɗannan zarge-zargen.
Sannan idan ka je ka ɗauki research din, yanzu alal misali a matsayin ka tafi kila kana master student ko a PhD student, idan ka je za ka yi research ɗinka, ina gaya ba ka je jami'a ka gani ko kusan duk abin da za ka yi amfani da shi kai za ka nemi abinka, chemicals ɗin da za ka haɗa in chemicals kake yi, kai za ko ka zo da kayan ko ka so abin ka to da shi.
Za ka zo da kayanka kenan.
Amma jami'a cannot provide waɗannan chemicals ɗin wanda za ka take ci da wannan research ɗin naka. Saboda haka kaga ta yaya za a yi mutanen nan ba su hito su ce a zo a gyara ilimin nan ba? Wannan abubuwa da kake gani ko shi ya jazayo aka wayi gari idan ni dan talaka wanda ne karatu na a Najeriya, aka haɗa ni irin ɗan shugaban ƙasa ko ɗan wani gwamna wanda ya tafi Oxford ko Cambridge ya yi digirin shi, ko interview muka je sai ya ci ni ban ci ba, saboda hatta irin turancin da zai yi ni ba akwai shi a jami'a ba, sanin makama aikin ni ban da ita a jami'a.
To ina gizo ke saka?
Shi yasa ka je ka iske duk inda ka je ka samu FRS, ka samu su NNPC, ka samu su Port Authority, ka samu su NIMASA, za ka je ka iske duk waɗannan wuraren za ka iske 'ya'yansu ne. So ka tunanin da ke da kwai ɗaya ne, sun daƙila nan ne saboda kar ka samu damar da za ka yi ɗagawa maka shiga can.
A matsayin ka na talaka?
A matsayin ka na talaka. Shi ne kawai tunanin. Saboda in suka bari aka baka ilimi wanda zai competing daidai da 'ya'yansu, to akwai wata baiwa da Allah ɗaya au da Allah ya yi mu masuli, zaka je ka iske su 'yan talaka, zaka iske a cewa Allah ba su naci, sannan kuma ƙwallo ta su ma zaka ga Allah na ba su ita kamar wata special haka, saboda shi yasa ka ji ganin ana karatu Najeriya. So da in za su je ku zanna da same environment da 'ya'yansu ko, to kakka daɗa kakka raga cewa sai ka yi 'ya'yan nasu ganewa. Sannan haka in ka yi 'ya'yan nasu ganewa, sai kuka tafi interview za a yi ko interview aka sai ka yi defeating nasu. So haka mu abin da muke tunani, sun ɗauko wannan ne kan kacokan saboda su tabbatar da cewa sun yi reserving seats akan 'ya'yansu. Shi yasa ka ga an waye gari ita a nan ƙasar da ake cewa malaman jami'a ba su kyauta ba, ita ce ƙasar da ka samu cewa wani bawan Allah ya fito yake magana cewa ya kashe kuɗi biliyan 18.9 saboda aje a clearing hili na noma. A ita wannan ƙasar da kake wannan magana ko, ita ce aka samu labarin cewa termite, ya ake kiranta da Hausa? Zago.
Zago.
Ya je ya cinye voucher ta 17 biliyan naira. A wannan ƙasar da ake magana da malaman jami'o'i ba su kyauta ba su duba ba, ita ce aka samu Accountant General of the Federation ana tuhumar shi naira biliyan 105. Ita ce wannan ƙasar da muke ciki ba, ita ce ƙasar da muke ciki wanda saboda neman subsidy, kuɗin subsidy da gwamnati ke badawa, aka wayi gari cewa figures ɗin da National Assembly suke badawa na daily consumption na mai da ake yi a Najeriya ya sha bamban da figures ɗin da NNPC ke badawa.
National Assembly suna magana, suna projecting cewa a duk ranar duniya Najeriya ana shan 40 to 45 million liters na fetur a Najeriya. NNPC tana magana cewa ana shan 60 to 100 million liters a Najeriya on daily basis. Saboda ka gane cewa corruption din ya kai corruption. Ita ce ƙasar da aka ciwo ma bashi, wanda bashin a yanzu ko ba a ma san inda zai kai ƙasar ba. Sai da aka wayi gari debt service din da ake in the first quarter of the year wanda ake na Najeriya ko was 1.9 trillion ake debt servicing da shi, amma revenue din da aka generating duka kasa, abun mamaki ko, was 1.3 trillion.
Subhanallahi.
A wannan ƙasar ce ake magana wai malaman jami'o'i ba su kyauta ba da suka hito suka ce wai suna demanding a upgrading ilimi a Najeriya. Kuma ka sani cewa UNESCO standard da aka ba da na cewa kowace ƙasa wadda ke son ɓangaren ilimin ta ya ci gaba, a kusa ɗin da UNESCO ta ba da cewa at least budget ɗin kasai sai ya yi projecting daga zai 27% ne zai ce nawa ne budget ɗin education na Najeriya?
To, ba ga waɗannan ababe duk na yadda lalacewar shugabanci ne da kuma koma baya abin da aka yi. Ka yi magana a farkon jawabinka na batun magana cewar ƙasar ma kanta ba a san me makomarta ba a nan gaba, da su mahukunta ɗin musamman ma da suka fifita karatun 'ya'yansu akan nasu 'ya'yan talakawa, wanda har ka ba da misalai wasu hukumomi waɗanda idan ka je wannan wajen to za ka samu ɗan mai faɗa a jini a ƙasan wanda suke 'ya'yansu ne su ya su ne kawai suke zuwa waɗan wani wajen. Ka ba da misali da wato hukumar tattara kuɗaɗe na haraji na ƙasa da kuma abin shafi NIMASA da kuma ita kamfanin mai na NNPC da dai makamantansu. Idan muka dubi wannan tsagurorin, a ina gizo ke saka duk waɗannan matsaloli? Ta ina abun ya faru, kuma ta ina za a bi a warware wannan matsala?
To, wato shi abun da kace ganin shi, wato inda ya samu asali ko shine babu shugabanci.
Rashin dai shugabancin nan.
Rashin shugabanci ne. Wa idza aradna an nuhlikal qaryata, Ubangiji ce amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu, ce fa damarnaha tadmira. Saboda haka duk inda Ubangiji yake aiwatar da wani abu shi ko maha masu haɗiye a cikin wannan al'ummai, to su ne Ubangiji ke ce masa ga inda za a yi, sai su saba da inda za a yi, sai Ubangiji ya yanka da hukunci a kansu. Saboda haka ashe kaga wani hito yana gaya maka cewa wai halinmu ne ke bai da kyau, shi sa ake kaza ake kaza, wala ƙarya ce, son zuciya ne. Son zuciya ne kawai. Son zuciya ne kaga mutum ya hito yana faɗin wannan magana. Kuma wani abu da kace gani ko, duk mutumin da ya zo ya zaɓi a Najeriya 2015, ya zaɓi Muhammadu Buhari ne ko bisa ga tunani da kyakkyawan zato cewa Buhari zai zo ya gyara ƙasar nan. A wayi gari cewa yanzu da ni da kaina ko zan ɗauki wata in yi applying aiki a NNPC ko, ina nan zan ga text ya shigo wayata cewa in zo interview, ina nan zan ga cewa an ɗauke ni aikin nan ba tare da na je wajen kowa ba. Amma sai da aka wayi gari a ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari, offer ta LEA in za a baka ita ko, to sai ka san wani cikin gwamnati. Aka wayi gari kai ka ɗauka ma cewa ba shi ba ne in charge, saboda nan shugaba Buhari ya hito ya ba da ultimatum na cewa ya ba ministan ilimi sati 2 ya sasanta da malaman jami'a. Sati 2n bai ba, kaga an sasanta. Kai in shugaban kasa ne mai cikakken iko, yanzu ministan ilimi na ina?
Baya kan kujerarsa a matsayinsa
a gida gida, saboda ya saba da maganar shugaban kasa. Yanzu in ka ɗauki irin yadda harkar tsaro ta ida lalacewa gabaki ɗaya, sannan duk rubuce-rubuce za ka riƙa gani, fefofi da gidajen talabijin irin naku da 'yan jarida suna magana cewa certain number of people suna compromising cikin harkar tsaron nan. Kaga shugaba Muhammadu Buhari ya aiwatar da wani abu? Sai da aka wayi gari, tun ana magana saman local government, front line local governments a Katsina State ko, sai da aka wayi gari, an wayi gari yanzu yau ina gaya maka cewa mutanen nan za su taso su shigo cikin garin Katsina, su ɗauki wanda suke son su ɗauka, su kashe wanda suke son su kashe, su juya kama hanya su kai. Sai da aka wayi gari sun je a wani ƙauye da ake cewa Natsinta. Shi wannan ƙauyen ina gaya maka a nan cikin the only barrack da ke da kai a Katsina take cikin wannan ƙauyen take. Amma mutanen suka shiga, suka je suka yi abin da suka dama, suka take suka tai. Sai da aka wayi gari hanyar Jibiya, ina gaya maka idan aka ce maka ƙarfe 6 na yamma ta yanzu ko, akwai mutanen da ba su kai, ina gaya maka akwai wanda aka ce ƙarfe 4 ta yi beben wannan hanya. Ita ko tsakanin Jibiya zuwa Katsina was not more than 50 kilometers, it's not more than 50 kilometers da ke da kwai. Amma ina gaya maka checkpoint na tsakanin custom, immigration, dan sanda, wane ne, NDLEA da sauransu ko, checkpoint da ke saman hanya ya hi 30. Amma a nan barayin daji ke za su sa gate ɗinsu, su kashe wanda za su kashe, su kama wanda za su kashe. Kuma duk wannan abun yana faruwa ne shugaban Muhammadu Buhari shi ke shugabancin Najeriya. Wace lalacewa ta wuce wannan lalacewa shugabancin da zaka ce wai yanzu wai ina matsakar take in ba shugabanni ba ne?
Ga bisa dukkan alamu, idan na fahimci ka daga maganganunka zuwa yanzu, ma'ana dai ku ɗalibai, ku kuma sauran ƙungiyoyi da kuke wakiltar sauran ƙungiyoyin arewacin Najeriya, ku dai kuna tare da su malaman jami'o'in ASUU.
100% ku.
Ai duk mutumin da ke kishin Najeriya duk mutumin da ke kishin Najeriya to yana tare da malaman jami'o'i, saboda malaman jami'o'in nan duka bukatunsu da suka lissafa ko ka je ka duba suka ga dukkan wani bukatun kansu cike ciki.
Zai goyi bayan su.
Maganar da suke ta autonomy na education autonomy da ake magana a lokacin 2003, 2003 ko 2002, lokacin Obasanjo.
2003.
2003, da lokacin da Obasanjo ya zo, akwai policy din da yake lokacin da yake magana cewa za a yi privatizing na hostel accommodation. Lokacin I was opportune cewa ina cikin harkar National Association of Nigerian Students, NANS. Da aka zo aka zauna, muka zauna aka da at the center cewa za a yi meeting, lokacin Bashar Baballe na vice president special duties. Da aka zauna za a yi meeting da sauransu, da aka ce da za a zo ya haita a zanga-zanga. A lokacin abin da aka yi estimating, bed space na gado zai kama akalla ₦10,000, wanda a lokacin 90 naira yake. Zai kama ₦10,000 bed space. So ya kake tunanin yanzu idan gwamnati ta ce jami'o'in nan za ta hidda hannunta, kawai kowa je biya kuɗin makaranta, da wa zai ƙara karatu? Ai sai dai wancan wanda ke da biliyan 105 ɗin can ko, to shine zai ɗauka 'ya'yan shekara su makarantai, ko kuma wancan wanda ya share hilin can biliyan 18, ko wanda boce biliyan 17 ta ɓace ma'aikatar shi ko, to shine zai ɗauka 'ya'yan shi kai su wannan makarantai. Saboda da aka yi projecting, ina ga maka akwai courses ɗin da zaka riƙa biyan registration fees ɗinka over 300,000.
Na duka waɗannan tattaunawa da ake ta yi kama daga wancan lokaci, an taɓa gayyatan ku a matsayin ku na ƙungiyoyi na cewar ku zo ku kuma a saka da ku, kasancewar kuma abun ya shafe ku?
Kamar wa zai gayyace mu?
Ma'ana su misali ko gwamnati ta ce a to ɗaliban nan su ma ya kamata a nemo shugabannin ɗaliban nan, ko kuma sauran wasu ƙungiyoyi su zo su ma a zauna da su, su ma mu ji ta bakin su, ko kuma su ma akwai irin gudunmawa da za su iya bayarwa.
Ka san ita kasai, wato shi corruption din da kake ganin shi ko, ya riga ya shiga cikin zukatan al'ummar kasai gabaki ɗaya. Saboda in kai magana ƙungiyar ɗalibai, akwai apex student body wanda ke da wanda duk wanda zai maka magana ƙungiyar ɗalibai zai maka magana NANS, National Association of Nigerian Students. To amma ita NANS ɗin, ina ga maka yadda ƙasar Labour Union, yadda ƙasar Labour Congress, NLC, to haka ta koma. Saboda sanda suka fara zuwa aka je aka fara wannan zaman sasancin, an dan fara zama aka yi haka haka. Daga nan ma ina ga maka yanzu haka ɗaliban da ke kai, babu ɗalibin da zai iya gaya maka cewa ina a kwana. Babu wanda zai iya gaya maka cewa ga inda aka kwana da aka je, ga abin da suka ce, ga abin da suka ce, ga abin da suka ce, babu shi. Saboda bi su ma ana kallon su kamar wani ɓangare ne na ita gwamnatin.
Na gwamnati.
Eh, wannan shine dalilin da yasa ai ita asalin ita gamayyar ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya ko ta ga ya kamata cewa a zo a hidda ɓangaren ɗalibai na cikin ƙungiya, wanda da shine nake shugabanta kamin in zama shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya yanzu. Saboda haka a 2002 da nake baka labari, sanda aka yi wannan, da muka zauna a the center aka yi magana cewa okay, NANS ta je ta yi demonstration, za a yi peaceful protest, za a yi a Lagos, za a yi a Port Harcourt, za a yi a Kano, za a yi a Enugu, sannan sai Abuja. Haka aka lissafa su gwada biyar. Lokacin Bashar Babale na vice president special duties na NANS. Ina tabbatar maka duka kasai gabaki ɗaya ko, tare da taimakon shi Alhaji Nastura Ashir Sharif ko, Kano kaɗai aka yi protest ɗin. Kano ce kaɗai. Kuma wannan protest ɗin na Kano, duk ɗalibin da ke Najeriya, ko ya ƙi ko ya so ko, to ya gode mu wannan protest ɗin na Kano. Saboda wannan protest ɗin muna tsaka, ana tsaka muna tsaka saman titi, an hita ana protest ɗin ko, Obasanjo ya release stand down order ta wannan privatization na education sector, wanda shine yau al'ummar ɗaliban da ke Najeriya suke benefiting da shi. Zaka shiga makaranta a ce maka har yanzu zaka biya 90,000 naira, sai da aka kirkiro maka kila a ce wasu maintenance fees, kila wanda za a ce maka ko 2,000 ko 3,000 ko 4,000. Wannan protest din shi ya yielding da wannan aka samu wannan cigaban har yanzu. Saboda haka ƙungiyar ta riga ta zama compromise ita ma. Shi sa kace ganin al'amuran ba su daidaituwa kwata-kwata ƙasar nan yadda ya kamata, saboda ita ƙasar nan su shugabanni waɗanda suka samu dama, aka je da gumin iyayenmu da gumin kakanninmu, aka je aka yi noman addiga, aka yi noman gyaɗa, aka kai su makaranta, suka yi karatu kyauta. In ka gama digiri, a ɗauki abin da ake ce ma ladan boko in bital, a ɗauka a baka, ka ka ci, kana gama, ka hinka gama da offer ka an baka cewa to ga offer ka, tunda abin da ka karanta karanta, ga abin da zaka ka yi. To yau su ne suka zo suka lalata ƙasar nan ta koma haka. Kuma ina ga maka babu tashin hankalin da ke da kwai, saboda duk ɗan Najeriya da kake gani, yasa kake ganin idan ka je ka diba sanda aka fara registration na voters, zaka ga akwai indication cewa za a samu voter apathy a northern Najeriya, saboda mutane sun riga sun hidda hope ga baki ɗaya ga system ɗin. Suna ganin cewa in dai har shugaba Muhammadu Buhari zai zo al'amuran su irin wannan lalacewa, ka je ka samu cell cell na bandit a cikin dazuzzuka, ya kasance yau in aka ce ka tai gona kai noma baka zuwa, ya kasance kiwo da ake takama da shi a arewacin Najeriya yana nema ya zama tarihi, ya kasance za a ɗauki mutum sannan a je a cinikin mutumin nan, sannan a ɗauki kuɗi a bi hanya a je cikin daji ya ajiye wa'annan manyan kuɗin. Duk shugaban Buhari a ce shine shugaban Najeriya, to al'umma suna ganin babu wata lalacewa ta wuce wadda za ta wuce wannan wadda za ta zo. Shi yasa sai mutane suka losing interest gaba ki ɗaya kan maganar harkar zaɓe. Suke ganin cewa ko ma dai ka zaɓe su, wanda ke hidimar su je can su ci gaba da hidimar su, saboda mu ba ta mu suke yi ba. Amma shagabanni su sani, su sani kuma su riƙe wannan da babban murya. Wallahi tallahi, in suna kallon wannan abun da ke faruwa, talaka kaɗai yake ci. Saboda ai yanzu in ka duk mutumin da ya san Katsina, ai da abin labarin in ka ji shi sai a ce maka Batsari Local Government. In aka ce maka Batsari Local Government, sai a ce maka irin su Tsanwa, irin su Dankar da sauransu, duk ƙauyuka ne haka yan ƙanana ƙanana. Ana nan ana nan aka riƙa tawo ana ce ai har cikin garin Batsari suna shigowa. Yau an waye gari har cikin garin Katsina suna shigowa. So daga in kana ganin kamar ka sha, to ka sani baka sha ba. Saboda in dai wannan abin ya ci gaba da tahiya, aka ci gaba da tahiya haka haka, ana ta tahiya haka ko, to wata rana ina ga maka wannan program da muke zama nan muna yi ko, to sai ya gagara.
To ba fata muke ba, Allah ya sauke.
Allah shi kiyaye. Amin.
Na'am, to a matsayin ku na kungiyoyi, wani hoɓɓasa kuke gani domin cewar kuma kun ba da gudunmawar ku a cikin kawo ƙarshen wannan kitimir mana tsakanin ita gwamnati da kuma ƙungiyar malamai ta jami'ai?
Ito mu abin da muke faɗi yanzu shine malaman jami'o'i su sani akwai gwamnatin da ke da kishin al'ummarta, akwai kuma gwamnatin da al'ummar nan ba ita ce ke gabanta ba. Akwai shagabanni kuma akwai 'yan siyasa. So unfortunately mu yanzu na Najeriya ba mu da shagabanni, 'yan siyasa gare mu. Shi ko ɗan siyasa kullum abin da ke gaban shi ko shine ta yaya za a yi in ci zaɓe, ta yaya za a yi in tabbatar da cewa ba mu sauka saman kujerar mu ba. Shi ko shugaba kullum abin da ke gaban shi ko ta yaya za a yi al'umma ta su ci gaba, al'ummata, al'ummata, al'ummata. Wannan shi ne shugaba. So mu tun da an waye gari yanzu bamu da shugaba, bamu da shagabanni, sai dai 'yan siyasa. To malaman jami'o'i ya kamata zama considerate, so tsaya su lura da cewa duk wannan hitinar da ake, duk wannan abin da ake ta kai da kawon nan, mu dai ɗalibai da kake gani suke shan wahala. Daga su sai iyayensu. Saboda yanzu abin da zaka ɗauka kaɗai rigima in aka koma makarantu, magana accommodation kaɗai ta ishe kai tuna. Mutum ya biya kuɗin accommodation na shekara guda, ya zo wata 6 bai cikin accommodation ɗin nan, wata 7, wata 8. Mai accommodation kana koma ya ce maka ka bashi kuɗin haya. Ga economic hardship ɗin, bala'in tattalin arziki da ake fama da shi na wahalar tsadar rayuwa da ake fama da ita. Ya kake ganin za a kare wannan? So da malaman jami'o'i su yi haƙuri su koma yajin aikin su.
Ba bisa an biya musu buƙatar su ba.
Ba su bari har sai gwamnatin kirki ta zo. Idan gwamnatin kirki wadda ke yi da gaske ta zo, wadda ke tabbatar da cewa eh, al'umma ita ke cikin zuciyarta, to sai su zo sai su presentin bukatunsu. In suka yi presentin bukatunsu, sai gwamnati ta duba ta ga abin da za ta iya yi, sai su daidaita, sai a ci gaba da yi. Kuma gaskiya malaman jami'o'i ya kamata sani cewa yajin aiki ba zai ƙara zama solution to problem in Najeriya ba, saboda mutanen da ke zuwa yanzu, ina gaya maka, rashin imanin su ya kai da wannan abu ma bai tada masa hankali. Kuma rashin kula da kasai da rashin kishin al'ummar su ya kai da wannan abu bai masu kami. A da mutane shagabannin da ne in aka ce za a yi yajin aiki kaga gaban su na ta haɗuwa, in aka ce za a yi zanga-zanga hankalin su ya tashi, su ga cewa al'umma za su shiga cikin yanayi. To yanzu an waye gari fa ba wanda ke gaban su ba. Saboda haka malaman jami'o'i ya kamata su ma su imbibing wata hanya
wanda za su canza wani salo.
Su canza salo, su canza salon da za su riƙa pressing kan cewa ga demand ɗinsu a biya. Amma wannan salon da aka ɗauka, wallahi na yajin aiki bai yi. Saboda sun riga sun saba da shi, yanzu ya zama jikin gwamnati, gwamnatin ko ba ta shi take ba, ba gwamnati da shi.
Na'am, to da wannan gaba din za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yadda muke tattauna da shi Comrade kuma wato Jamilu Aliyu wato Charanci, wanda yake shine shugaban gamayyar kungiyoyi na arewacin Najeriya, shugabanta na ƙasa gabaki ɗaya. Kun dai ji irin matsalolin da muka tattauna, musamman kan batun maganar yajin aikin malaman jami'oi, wato da aka sani da ASUU, da yadda shi a ƙarshe ƙarshen ne yake ba da shawarar cewar su malaman jami'a su yi haƙuri su koma su daddara kawai, su yi haƙuri cewar sai wata gwamnati ta zo ta tunkare su da wannan bukatu, amma da wannan gwamnati ba ta taɓa biya mata bukatu ta ba, wanda wahalan kuma duka zai dawo kan su ɗalibai ne. Da haka kuma za mu je hutu rabin lokaci, wanda idan muka dawo muka daura shirin kuma a gaba zai ba ku dama kuma ku shigo ciki ku bayyana ra'ayoyinku, kuma ku turo mana sakonninku akan lambar wanda za mu saka muku akan wato akwatin talabijin ɗinku. A yanzu kan kafin shirin ya daura, bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai daura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta Ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kafin zuwa wata rabin lokacin, kun ji da muka ɗauko maudu'in da muka faɗaɗa shi dangane da batun nan na yajin aiki da ya ci ya cinyewa tare da shugaban ƙungiyar, wato gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya na ƙasa gaba ɗaya, wato Comrade Jamil wato Aliyu, wato wanda aka sani da Charanci. Comrade, barkamu da dawo.
Barka da yawa.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To kafin mu tafi, mun tattauna wasu matsaloli da dama da kuma hanyoyin da za a bi da kuma shawarin da ka ba ita ƙungiyar malamai ta ASUU. Bari mu dawo kan maganar da shi wato ministan ilimi da yake maganan cewar yanzu malamai su manta da cewar wai a biya su albashin waɗannan watannin da suka yi basa wajen aiki, don haka ko in za su fara ne a fresh. Ya kake kallon wannan al'amari?
Ai wato shi ke gwada maka cewa shi ministan ilimin sai ka rasa menene yake tunani.
Alkiblansa ko me?
Eh, to makarantar ke bisa a kowa ko kuma yake so, because in ka ɗauki maganar rikicin su na yajin aiki, idan aka samu aka warware shi, so ne I expected him, mutumin da ke da sympathy na Nigerians, akalla sai ƙoƙari yadda za a samu a koma makaranta. Amma shi ya fi kowa sanin yanzu idan ka ci malaman jami'a ba za ka wasu wannan albashin ba, a wata sabon rikicin ne za ka ɗauko. Sun da su ai kaji su masu mai da martani ko?
Na'am.
Sun ce za su dasa daga inda aka tsaya. Wannan semester an riga an wuce ta. Ko ya da ba a can baya ba, da gidan su ne ya kamata a yi makin da duk abin da ya kamata tsallake shi za a yi kenan, ko kuma yake ni?
To kaga wani sabon rikici ne.
Kaga sabon rikici shi yake so ya nemo kawai. Saboda haka shi wato tsakani ga Allah, shi Malam Adamu Adamu da kace ganin shi, gaskiya bai yi ma ɗaliban Najeriya da ita kanta ƙasa adalci ba. Kuma kasancewar shi wannan kujere ko babu abin da ya haifa sai cutar da ita ƙasar da ya.
To, me yasa?
Saboda yanzu wannan yajin aikin da ya tana cewa tarihi sai ya tana cewa a ƙarƙashin jagorancin shi ne ASUU ta yajin aiki aka yi wata 6 ana yajin aikin nan. A ƙarƙashin jagorancin shi ne ASUU ta yajin aiki, SSANU ta yajin aiki, NASU ta yajin aiki, kowa ta yajin aiki, dukkan su at the same time. Sannan kuma shi ne mutumin da ya hito ya fara assasa rikici yanzu wanda yake so ya assasa na cewa wai a tai a kai malaman jami'a kotu, kuma albashinsu na wata 6 ma ba za a bayar ba. Ka san ba za su koma ba. So da mu abin da muka ɗauka, inda da gaske yake yi, inda aka samu aka wancan aka cimma wancan gurin tun daga farko, mu ga dalilin da ya sa ya tsaida mutanen albashinsu ba. Saboda ai abu akwai abin da ake cewa idan kana lallashin mutum, saboda shi ya san suna da gaskiya yi. Ya san demand da suka yi pressing cewa a yi, ya san ya kamata a ce ƙasar ta yi su. So kamata a ce ya dan bi su a hankali tun lokacin a daidaita. So amma saboda yana tunanin me yake tunani, ya yake tunani dai, whatever it is, yasa ya kiya. Yanzu kuma ga wani sabon rikicin yana so ya ɗauko, wai ba zai biya su kuɗin su na wata 6 ba.
Sau da dama malaman nan sukan iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun kusan ma iya cewa kusan gudumawa ce idan ka kwatanta da irin ƙasashen da suka ci gaba. Ko da wasu ƙasashe na in ka fita, za ka ga yadda ake daraja ilimi, yadda ake girmama malami, kusan ma gatan da malami ma abocin ilimi, domin har Allah ma ya ce hal yasawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, saboda muhimmancin shi ilimi din karan kansa. Idan muka duba da irin yadda za mu ga cewa akwai malaman da a jami'a zaka samu malamin kawai shi kaɗai ne ma watakila a kaf jami'ar ko kuma a tsangayan shi kaɗai ne yake da digirori guda biyu ko uku akan a wannan darasin da yake koyarwa din, ma'ana babu ya irinsa. Ko da ma a ƙasar ne zaka samu ɗaiɗai ku ne irinsu, wanda watakila ma zaka samu a jami'o'in ƙasashen waje ana neman irinsu, suka ƙi su tafi, suka ce za su bautu wa ƙasar su, za su ba wa ƙasar su gudumawa, amma kuma ga irin wannan wulakancin da suka tsinci kansu na yadda aka ƙi ko in kula, aka ƙi martaba su, aka ƙi daraja su, sai dai waɗanda suka yaye. Mana misali ko da irin kuma misali yanzu ka je ko wani misali ka tsinci kanka a majalisar dattijai ko kuma majalisar tarayya ta wakilai, kana ganin za ku iya yin wani hoɓɓasa da zai kawo ƙarshen yajin aiki a ƙasar nan gaba ɗaya?
Ai hoɓɓasa ba wata mai wahala ba ce. Ba wata mai wahala, shine hoɓɓasa ɗaya ce kawai, a dawo a gaskiya da adalci. Shine kawai. Duniya masu ilimi suka zauna suka setting up standard na cewa education sector, idan ana son wannan sector ta ci gaba, to duk budget ɗin da za a yi na ƙasa, ga abin da ya kamata a ware ma wannan sector.
Wannan fa ba wai son zuciya wasu ba ne, duniya ce ga baki ɗaya ta zauna ta yi wannan assumption din, kuma suka ɗauki wannan da cikin ɗin cewa shi ya kamata a yi. Don mene ne za a ce duka gwamnatocin Najeriya in suka zo ba za su iya ware wannan kasan ba akalla to education sector? Saboda ai duk harkar ilimin nan in ba funding cikin ta za ta yi ba za ta yi ba. Saboda kuma population ɗin nan kullum ƙaruwa yake na ƙasar nan. Shi sa kace ganin ai yanzu in ka duba su mahukunta suna ta ba da lasisi na private universities, ana ta ba da lasisi na private universities. So da private universities suna ta operating, suna ta operating, a hankali a hankali it will reach a level din da zaka ga cewa kasai is dominated by private universities.
Wanda haka ta talaka sai gagarin
Wanda talaka, ina ga maka duk wannan calculation din ko na ƙoƙari ne kai a kori talaka cikin system din.
Subhanallah.
Duk wannan calculation din in ka zanna, to yanzu kamar siyasa, ka ɗauka duk siyasa ka duba gani gaba ta yaushe ne kake tunanin za a samu mutumin kirki cikin siyasa? An zo dai convention, an zo primaries, an yi iya kuɗin ka, iya shagalin ka, and unfortunately ya kasance highest bidder, duk inda aka zaɓe kashi 99 na inda aka zaɓe Najeriya ko, to highest bidder aka zaba a primaries, wanda ya ba da kuɗi shi aka zaɓa. Ta yaya za a yi da irin wannan abun ƙasar ta ci gaba? Kuma malaman da yanzu baka ga wasu jami'o'in malaman akwai wani abu da na karanta yau da safe, ai akwai jami'o'in da malaman suna ta ajiya.
Suna ta ajiye aiki.
Suna ajiye aikin za su ce saboda sun san cewa ba wai suna ba wani wuri ba ne suka kawo aka inda aka kulle su aka ce dole sai sun tsaya in suka hita waje ma za su je su samu aikin nan. Shi yasa kaga har yau sai ka tsallake Najeriya ka kashe miliyoyin kuɗin ka, sai ka je ƙasashen waje za a yi maka aiki, sai ka iske likitan ɗan Najeriya ne.
Kwarai da gaske.
Wanda ordinarily inda ƙasar ta yi utilizing nashi, ta yi amfani da shi yadda ya kamata ko, to da ba ƙasar ba.
Kwarai da gaske.
Da ya tsaya ƙasar ya yi aiki. Sai ka ga mutum, duk mutum sai ya ga maka barazana cewa zan ta Egypt, zan ta London, zan ta Germany, duk sai ya gama tafiya Germany nashi ko ya gama billa, ya gama komi, sai ka je ka iske likitan da zai gani, sai ka iske dan Najeriya ne.
Na'am, ta gurin kus.
To ta gurin kus, wanda a gida inda zai maka cewa wannan kuɗin sai ka kasa su wajen kashi 10 ko 20, kashi 1 za ka kashe sannan a maka maganin. Amma saboda gwamnati ta ki tsayawa ta yi abin da ya kamata, mahukunta sun ki tsayawa su yi abin da ya kamata, kishin ƙasa ya hita cikin zukatan al'umma, shi yasa sai aka saki ƙasa sakaka. To da abin da ake kallon wanda ya rage wa ƙasai ita ce wannan ɓangaren ilimin. Ana ganin cewa duk inda aka yi dai ita ƙasai za ta tsaya ta kula da ɓangaren ilimin, akalla a riƙa samun ilimin. To shi ma ɓangaren ilimin yanzu ka ga halin da ya shiga ciki. Kuma ina gaya maka wannan ɓangaren ilimin wanda kake gani ko ya ba da gudunmuwa ƙwarai wajen lalacewa harkar tsaro a Najeriya. Saboda akwai wata magana da masana ke cewa "An idle mind," suka ce, "is a devil workshop." Duk zuciyar da ta wayi gari yanzu, yau ina matashi, in wayi gari in tashi da sahe ban da abin da zan yi, ban da inda zan je, ban ma san ina nufa ba, ina tabbatar maka cewa zan fara samun negative thought cikin zuciyata. Zan fara tunanin cewa a'a, to bari in yi kaza. Shi yasa kaga shaye-shaye ya zama ruwan dare, musamman a nan arewacin Najeriya. Shaye-shaye ya zama ruwan dare babu dalili. Yanzu akwai estimate ɗin da aka ba da na codeine ɗin da ake sha a duk rana tsakanin Kano, Katsina da sauransu. In ka ji figure za ta tada maka hankali. Shi yasa kake ganin kullum economic hardship din karuwa yake yi. Saboda yanzu a matsayina na matashi, ina ana samu da kyal, ila na samu ta 3,000 ko 5,000, maimakon in je in utilize wannan kuɗin inda ya kamata, na je na ɗauke su saboda banda abin yi, na ce na je na sai codeine wajen 4,000 ko 5,000 ko 6,000. Kaga economic stance ɗina raguwa yake yi. Kuma shi wannan saboda addiction da ke da kwai na wannan maganin, to a hankali hankali zai kasance duk rana in ban sha shi ba ko mo ruwa ban iya yi. So kaji asali gradually gradually don rashin adalcin ba shi ya wannan banditry din ba da kidnapping din. Ai abin da suke kira da kenan, cewa rashin adalci ne, abubuwan da ya kamata na social amenity da sauransu ba a yi musu ba. So yanzu ka zo ka sallami yara daga jami'o'i, ka turo sun taho gida suna ta shaye shaye, sun rasa abin yi, me ya rage musu?
To a bari mu dawo a gurguje, lokaci na ta hararo mu. Ire-iren ka da kuma sauran 'yan ƙungiya da kuke ta fafutuka, menene babban burin ku game da wannan ƙasa Najeriya da ake ta rayuwa, wanda abubuwa wanda kullum kuna ganin cewa akwai wuraren da aka yi daidai, akwai wuraren da ba a yi daidai ba, kuma wanda kuna ganin cewa ba daidai nan ba suna da yawa, akwai rashin adalci, zalunci yayi katutuwa, sannan kuma karatun nan ana iya canza wannan zalunci ne ta hanyar ka zama wani abu a ƙasa da hanyar wasu abu. Menene tunanin ku?
Wato a gurin mu a Najeriya ko shine na ɗaya muga cewa mun waye gari Najeriya ta zama wata ƙasa wadda take united.
Na'am, a samu haɗin kai.
A samu haɗin kai, ta dunkule da cikakken haɗin kai. Sannan kuma a samu prosperous Najeriya. Wadda zai kasance cewa corruption, ƙasa wadda ke operating ko wanda zaka ce percentage na corruption ɗin ko is equivalent to irin 0%. It's not easy ka ce babu shi gaba ki ɗaya, amma a ce is equivalent to, za ka ga cewa an rage shi, an rage shi, an rage shi ƙwarai. Duk inda aka waye gari Najeriya ta kasance corruption ɗin da ke Najeriya ko mahukunta sun daƙile shi, Yadda ya kamata ko, to ina tabbatar maka cewa za mu samu ƙasa ɗaya, haɗaɗɗen dunkulallen ƙasa ɗaya, sannan kuma ƙasa wadda kowa zai tashi ya yi alfahari da ita cewa ni ɗan Najeriya ne.
Na to, masha Allah, ina gani a gurguje za mu je mu bawa su masu kallon mu dama domin shuwa su fata su rafa nasu albarkacin bakin su, bayyana nasu kuma ra'ayoyi. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yadda tattaunawa namu ta kasance tsakanin da Comrade wato Jamilu Aliyu, wanda ku sani da Ciranci, kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya na ƙasa gabaki ɗaya. Yau shine dai muka samu tattauna tare da shi, inda yanzu za mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin, kuma za ku iya turo sakonninku, za kuma mu karanta muku. Tare da fatan za ku ci da kasance tare da mu. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun je da tattaunawa namu take kasance tare da Comrade wato Jamilu Aliyu Charanci, wanda yake shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya na ƙasa gabaki ɗaya. A yanzu kan ga lambar wayan nan, kuna iya turo mana sakonnin ku, kuma kuna iya kiran mu kai tsaye domin shigo cikin shirin kai tsaye. Ga kiran mu na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Ina wuni ku?
Lafiya kalau, da wa muke magana kuma daga ina?
Maryam ne daga garin Gombe.
To Maryama daga anguwar, daga cikin garin Gombe, barkan ki dai. Menene gudumar ki a cikin shirin?
Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya Malama Maryam. Menene gudumawar ki?
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya, Allah ba zumunci. To wannan Maryam kenan daga Gombe ta kira mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, baka dan Hausa, barka da zuwa.
Abdul Fatah da babban bako kamar, ina muku barka da warhaka.
To muna amsawa.
Babban bako ya yi shimfiɗa mai kyau, ina mashi fata da gari, kuma Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
Masha Allah, amin.
To zan a gurguje zan fara da magana na ASUU. Magana domin Allah, ya kamata ASUU ta tsaya ta dube mu, saboda mutane ne da aka tara masu hazaƙa, masu ilimi.
Na'am.
To muna son su yi aiki da ilimin su, saboda bari ka ji, duk wanda yake da cijo ne shi ne ake musguna mawa, shi ne ake bata ma rai, a ce yi haƙuri kuma ya haƙuri. To don Allah, don girman Allah, su yi haƙuri. Idan za su yi ma irin Malam Adamu Adamu, to daga shugaban kasa ba za su dawo su ci gaba da karantar da 'ya'yanmu ba. Kamar yadda suka sani, dukkan manyan mutanen nan da ke ƙasar ga babu wanda dan ɗan shi ke karatu a nan, mu dai ne. Tun da ita gwamnati ba za ta ji tausan mu ba, kuma ta sani akwai hanyoyi da dama wanda gwamnati za mu zo na muna an ci amanar mu, ta sani. To ita ta dalilin ta, don Allah ta ji kiran da muke mata, don girman Allah, duk yadda aka cuta mata ta yi haƙuri, ba za mu yanke ƙauna ba. Idan muna da rayuwa akwai wanda zai zo biya musu buƙatun su 100%. Don girman Allah su yi haƙuri su dawo daga wannan yaƙin aiki, buƙatun su ko sun biya ko su biya ba, don su taimaka musu.
A baka dan Hausa, kafin ka tafi bari maka wani tambaya.
Na'am.
Kana nufin su yi haƙuri su dawo su ci gaba da aiki ba tare da an biya musu wancan buƙatar ba?
Eh, ai kamar su kamar suna kishin Najeriya ne, su bar shi su dawo, za a cimma wata gwamnati wadda ke tsoron Allah, wadda za ta iya biyan abin da suka baro baya.
Na'am.
Wallahi kuma na san haka da za a same ta.
To muna
In ka kula da gwamnati, in ka kula da gwamnati, kamar yanzu a baka matsayi sai ka rance da Allah za ka ci amanar mutane sannan a ɗauka a baka. Saboda za a ce inda gaskiya take za ka bata baya, ka ce ya ka yarda. Sannan a ce to kai ne abu kaza.
Subhanallah.
Tsaro da kuka ɗan da babban bako kuka tafi bai yi nisa a ciki ba. Wannan ka auna ka je a ce wa Bello Turji wai ya yarda da za a yi maslaha da shi, ta ina ake maslaha dan ta'adda bai sha wuta ba? Da kyau a ce ka sha wuta, bala'i ka gani ka hanga kace za a zo a shirya da kai. Idan an yi haka shirya na tasiri. To amma ko yanzu cin amana mu suke so su yi, kuma wallahi tallahi ba mu da sauƙi, muna nan ba shi inda muka ji sauƙi. Wallahi Abdul Fatah, yana faɗa maka a garin mu yanzu irin Kampanin Bobi, Kasuwar Garba, Bangi, Gwama, Mangwaro, wallahi kwanan kafa babu wanda fito. Barayin yadda dai kasan ana ruwa su gane ƙasa haka suka gane ko'ina. Shin wace irin gwamnati ce da kake kira yau gobe ka kira wai ba ta tausaya maka? In shin an ka faɗa mai ko mutum wani tsayo ga gwamnatin bayan ta ƙara al'umma duniya babu abin da ke gare ta, shi kawai ke gabanta. Sai abin da yanzu ba mu kukan hanya, ba mu kukan ruwan sha, ba mu kukan wutar lantarki. Duniyar ga tsaron da kawai muke yi, amma ya zama wai kuwa ka banza barin ka banza, saboda sun ci zaɓe, sun kai ga matsayin da babu yadda za mu yi da su. To su sani wallahi ba za mu wasa roƙon Allah ba, kuma muna roƙon Allah da duk inda suka kai kuɗaɗe ƙasashen waje, Allah ya kawo wani ibtila'in da duk wanda ya kai kuɗi a ce ba nashi ba ne. Ubangiji Allah ya ba da mu wannan ranar.
To muna godiya Abubakar ɗan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. To muna godiya masu kallon mu, ga dai lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shiga cikin shirin kai tsaye kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a cikin sakonnin karta kwana. To a ga dai kiraye-kiraye suna ta shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Fatima Mutare ne daga Taraba.
To Malama Fatima, menene gudunmawar ki a cikin shirin namu?
To gudunmawa na shine ina gaishe da babban bako.
To yana amsawa.
Muna son irin su wanda za su dinga fashin baki tsakani da Allah. Ba tare da me zai je zo ba.
Na'am.
To wannan matsaloli dai kowa yana ganin abin da yake faruwa.
Kwarai.
Gwamnatin dai da din talaka take yi wannan abu da an riga an cin mishi. Amma tun da duk kansu ne suke yi, ba komai, lokaci ne, Allah zai kai mu lokacin jefa kuri'a.
To.
To lalle kam za a haɗu a akwati kenan.
Yawwa, to gudunmawa da nake da shi kenan.
To Allah ba mu sa'a, muna godiya.
Allah mai.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna tare da kai, wa ke bisa layi?
Hello.
Muna tare da kai, wa ke magana?
Salamu alaikum.
To a ina ganin ya samu tangarɗar na'ura, tare da fatan za ka sake kiran mu a wani karon. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To Malam Abdulmumini, kana kiran mu daga ina?
Daga Zaria.
To daga Zaria a jihar Kaduna, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmuwa na shine wannan malam Umar Jamilu, Allah ya mashi albarka.
To amin sun
Abin da ya faɗa game da gwamnatin nan gaskiya ne. Wannan gwamnati ba ta da amfani. Wannan gwamnati Allah ya kawo mana canji. Saboda wannan gwamnati ba ta san mene talaka ba, ba ta san amfanin shi ba.
To.
Tun kowa yana kuka, tun ana ƙauye har aka zo gunduma, aka zo local government, aka zo state. Kowa ba abin da gwamnatin da take nuna mashi. Ba abin da take nuna mashi. Talaka dai so take ta ƙara tashi.
Subhana.
Wannan har akwai wani malami da ya taɓa cewa ce talakan Najeriya in bai mutuwa shahada ba, ya babbana a Najeriya zai je lahira kuma ya gaba da bane. Wannan gwamnati Allah ya canza mana ita.
To Allah ya zaba na mafi alheri. To muna godiya mutanen jihar Kaduna. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello, assalamu alaikum.
To a fara da barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, barka da rana.
To barkan ka dai, kwana da yawa.
Lafiya Allah, Abdul Fattah Hassan, ya ƙoƙari?
To muna godiya ga Allah.
Bako gaskiya ni ka gaya mai fasinan ni Awwal Abasa fara da ni ya burge ni tsakanina da Allah.
To yana jin ka, yana kuma amsa, yana godiya.
Yayi abin da ya kamata ya faɗi tsakani da Allah, in dai mutum ɗan ƙasa ne mai tsoron Allah kuma mai kishi, wannan bakon duk abin da ya kamata ya faɗi ya faɗi tsakani da Allah, kuma Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya ƙara ba mu irin su masu ci gaban ƙasa.
Amin summa amin.
Kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abasa faɗaɗa, na kira ma daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, barka da zuwa.
Wato shi yasa har gobe ake cewa yadda mun samu kanmu Allah ya jarabce mu a Najeriya akan Janar Buhari. Saboda Janar Buhari ya mana ba zata. Saboda ɗan Najeriya kullum muna mamaki a ce Janar Buhari da muka sani mai tausayi, mai kishin talaka, wanda ake ganin kusan muna ganin idan Janar Buhari ya zama shugaban kasa, kila za a tsarin ƙwaƙwalwa ne ma ya zuba mana ilimin saboda gata a koma a dinki.
To.
Saboda kyakkyawan zato da muka yi masa. Amma yau ne Janar Buhari ne ke mulki, Janar Buhari da talaka ya bata da baban shi, talaka wani ya bata da maman shi, wani ya bata da makocin shi, wani ya bata da abokin shi, duk saboda soyayya da kyakkyawan zaton da ake masa, ana ganin idan ya samu dama ƙasar nan duk irin wa'annan matsalolin sai dai ya zama tarihi. Ashe ma ba baya zai dawo da ƙasar. Abin da ya sa na faɗa haka, shi yasa duk lokacin da zaka zaɓi shugaba, ilimi ba ƙarya ba ne, ilimi gaskiya ne. Wato ni sai ina ganin ko Janar Buhari dan bai kwankwaɗi ilimi ba ne, shi yasa ya sakai nan yake rikon mana sakai nan kashi da irin wannan magana.
To wa ya gaya maka yayi karatu ai?
A ba irin bai yi karatu ba. Karatun da yayi zai yi turanci a duniya, za a fahimta bakin gwargwado, za a rubuto mai bakin gwargwado, zai iya karantawa. Amma idan ana maganar karatu, bari in tambaye ka, Janar Buhari yana da kwalin diploma? Janar Buhari yana da NCE? Janar Buhari dakta ne shi ko yana digiri? Janar Buhari daktar digiri ko farfesa? Duk da kai wannan matakin ba. Har yanzu ba ana kokon dole akan kwalin firamare, har yanzu ma ana ganin kwalin firamare ma ba shi. Ka gani? Amma saboda shugabannin da ya samu a lokacin ba su zalunce shi ba, sun tsaya tsayin daka, sun ba shi ilimi, ilimi mai kyau, ɗan kankanin ilimin da ya samu, gashi yau Allah ya sa ya riƙe cikin dila ya zama shugaban kasa. Saboda shugabannin da ya samu a lokacin ba su yi na irin rikon sakwai na kasan da yake mana yanzu ba, sun tsaya sun jajirce, ɗan kankanin ilimi da ya samu gashi ya zama shugaban kasa a faɗin duniya, kuma yana iya shiga ko ina ya fita. To shi yasa muke faɗi kullum, muna gaya mai, mu yanzu Janar Buhari ya sa yanzu jikinmu ya gaya mana, mulkin shi ya zama mana izina. Wallahi Janar Buhari zaman shugaban kasa ya sa mun waye, da abin da muke wasa da shi za mu riƙe shi da kyau. Janar Buhari mulkin shi bai zama mana alkhairi a Najeriya ba. Ko ta ko ina ba daɗi, ko ta ko ina. Abdul Fattah Hassan, yunwa ya yi yawa, talauci ya yi yawa, rashin tsaro ya yi yawa, ba ba ba, duk ta inda ka yi wallahi ba ta inda za ka yi Janar Buhari. In dai mutum mai Tsoron Allah ne, ya san zai mutu ya koma ga Allah. Wallahi ba inda zaka sai Janar Buhari yanzu a ₦10 in dai a mulki ne. Kullum ina faɗi, ko mata ke mulki lalacewa sai haka. Amma Janar Buhari har yanzu muna ƙara kira shi na da sauran dama. Lokaci har yanzu, duk da lokaci ya ƙure, amma har yanzu yana sauran dama. Ya ji tsoron Allah. Malaman jami'an nan ba kirkira abin da suka faɗin nan ba kirkira ba ne. Da duk muna ta zagin su, wallahi da duk muna ta zagin su, muna ganin kawai ba su san ƙasa. Sai daga baya muka gane ashe su ne masu san ƙasa, abin da suke kan suna kan gaskiya ne. Kuma a gaya mun ƙasa yanzu ba kuɗi, ni yanzu ɗan Najeriya za a gaya mun ba kuɗi? Muna gani ana kwashe kuɗi, ana sace kuɗin, ga nan muna gani mutum ɗaya kwashe kusan biliyan 200, biliyan 100 da kaza. Kuma malaman jami'a a ce wai ba za a ba su wani abun ba, wai a gaya mana ba kuɗi. To kalubalen ɗan Najeriya, ga dama na yanzu yana zuwa mana. Me dama? Shine lokacin zaɓe yana zuwa. In Allah ya so ya ɗan Najeriya mu fito mu sauya wannan gwamnati da ƙuri'anmu, dan ba ƙarfi ne ke sa a shiga bila ko gidan gwamnati ko riƙa zama sanata ba. Sanatocin mu sun zama ba su da amfani, yan majalisar tarayya mu sun zama ba su da amfani, saboda duk wani abu da suke wani gudunmawa suka bayar. ASUU na yajin aiki wata 6, wai ana gaya mana ba kuɗi. To in Allah ya so ya da yadda suka zalunce mu, Allah da Allah zai saka mana, kuma za mu sauya su da ƙuri'an mu, lokaci na zuwa. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas Fada daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya a faɗaɗa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa amin alaikum assalam.
Tare da fatan zaka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Eh, na rage.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Salihu Jibrin Dan Safiya daga Nasarawa.
To barka da shigowa, Salisu Jibrin Dan Nasarawa.
To ina ma bakon mutan da zuwa.
To yana amsawa.
To harkan Najeriya dai sai a hankali, sai addu'a.
To me ya faru da ita?
Ba mu da abin da mu ce ma general. Daidai mu ce mishi dai Allah zai saka mana.
To me ya muku wani abu ne?
To ƙungiya malamai suna yajin aiki, an taɓa wannan yajin aiki a ƙasar nan? Ni tun da aka haife ni, ni ban taɓa gan wannan irin bala'i ba sai wannan karan.
Subhanallah.
Kuma mutane ba za su sani ba. Dama iyayenmu sun ce mana ba mu san waye Buhari ba ne.
To yanzu kun san shi kenan. To.
Ba kuɗi shine mutum ɗaya yana ɗiba billions, a kai shi kotu, a kai shi prison, a ja cire shi. Eh?
To fa.
Yau abinci a kasuwa nawa ne? Wallahi tallahi ni ina da ce ina neman alfurma, yaushe za ku invite ina cikin television ɗin ku yi magana saboda abubuwan da Buhari yake yi. Yau a ƙasar nan ni taɓa gan wani country wanda ana specialize ma a security, za ce ma an depending ma wayansu security. Wannan da kake gani na opportunity ne, kowa yana da function aikin shi. Nawa ake biya police? Nawa ake biya migration? Nawa ake biya other security? Za ka biya wayannan daban, wayannan daban, kuma duka kasuwa guda ɗaya ake tafiya. Inspector na police nawa yake karɓa? 160,000. One star a migration ko kuma a prison nawa yake karɓa? 115,000. Ai adalci kenan? Ka fifita wayansu organization, ka bar wayansu organization. Dan Allah dan Annabi, wai yaushe ne ni nan, dan Allah ina neman number ka, yaushe ne za ku invite ina in zo wannan gidan TV ɗin nan yi magana ma Najeriya su sani?
Duk lokacin da ka shirya.
Ban taba gani ko da rana ɗaya ma kun invite wayannan shugaban prison, ba ku inviting nashi a gidan television ku tambaye shi me yake tafiya a gidan yari a Najeriya.
To
Cutar da suke yi a gidan yari ma ya yawa. Kuma Buhari akwai kuɗin da za su ba ma ASUU, kar ASUU su janye wannan yajin ya aiki. Tinubu a ƙasar nan, Tinubu an inviting nashi a Lagos, gashi bai iya magana ba. Tunda ake bala'i a ƙasar nan yana shugaban APC, yaushe ya taba fita gidan rediyo ya yi Allah wadar da abubuwan da ke faru a ƙasar nan? Ya fita rediyo shi yana neman shugaban kasa, waye zai zaɓe shi? Ya tsaya ya ce mana me za su ce mana a gwamnatin APC? In Allah ya da sai Allah ya canja su.
A sassauto dai, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa.
Ina neman nan banka dan Allah da Annabi.
To muna godiya. Duk lokacin da ka shigo birnin tarayya Abuja, ka zo kawai gida, ka zo ka tamfi extension, muna nan a gidan talabijin ɗinmu.
To shi kenan.
To muna godiya.
Allah ya saka muku. Kuma ina jin daɗin program ɗinku.
To muna godiya.
Safe na ta neme ku a waya, wallahi ban samu ba.
Allah sarki, ayya, muna godiya.
To wannan kenan daga ɗan nasara, tare da fatan za a ringa kai zuciya nesa, a ringa kuma yi wa juna uzuri. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To Malam Sunusi, daga ina kake kiran mu? To daga Suleja a jihar Neja, makwabciyar Abuja, menene gudumarka a cikin shirin?
Gudunmawa na shine kuma kamar tsokaci ne zan yi akan magana da ake tattauna yanzu haka.
To masha Allah, da fatan ka bibiye mu tun farkon shirin.
Ina tare da ku tun lokacin da aka fara.
To muna sauraron ka da wannan tsokacinka.
Kamar yanzu yadda ake tattauna matsalolin Najeriya da matsalolin yan wannan yan makaranta da ba samu suka koma ba. Ita gwamnatin Najeriya tana magana akan cewa ba ta da cikakken kuɗin da za ta iya biyan wannan malamai kuɗi ba.
Na'am, muna sauraron ka.
Shi ne ya ce to.
To gashi sadarwar taka tana da matsala. Mun samu matsalar sadarwa, ba ma jin ka. To tare da fatan zaka sake kira mu mutanen Suleja. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam, Malam Awal ne. Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira din.
Suna na
Hasbunallah. To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tare da fatan zaki ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinki. Wa alaikum salam, muna jinki, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, na rage, kuna magana daga Fatima daga jihar Gombe.
To Fatima daga jihar Gombe, barka da shigowa, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Gudunmawa ta ni dai ina roƙon malaman ASUU, ƙungiyar ASUU su taimaka su yi haƙuri su janye wannan yajin aikin da suke yi.
Ke ma abun ya shafe ki ne?
Sosai ma, sannan ina yi wa babban bakonmu barka da zuwa, da fatan kuma Allah zai mai da shi gida lafiya.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci.
Amin.
To wannan haka kenan shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Saboda lokaci za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu, alabashi mu je mu karanto sakonninku da suka samu, kuma mu ba shi bakon mu dama domin yin tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye da kuka yi. To assalamu alaikum, a fara da barka da sake dawa karo na biyu.
Mutum afuwan da Allah, na dawo da Allah.
Na'am.
Ina son zama bako ne wani tambaya da Allah.
To bako yana sauraron ka.
Shi yasa ake kullum a rayuwa mutum ya ji tsoron Allah, kai ma kowa kyakkyawan zato. Duk wanda ya san Adamu Adamu, in dai mutum ya san shi a Najeriya, mutum ne mai bibiya akan magana ASUU. Kusan Adamu Adamu kusan zaka iya ce mishi ma shi dan ASUU ne a baya.
Na'am.
Kuma mutum ne wanda yake caccaka rubin, kana bibiyar rubuce-rubucen shi akan yana kuma ya tsaye da gwamnatin da Adamu Adamu bai caccake ta akan kin rashin akan goya ma ASUU baya ba a wasu abubuwa na ilimi ba. Yana nuna irin taɓarɓarewar ilimi da waɗansu abubuwa an yi ma ilimi rago. Yau sai gashi Allah ya danƙa mai abu a hannun shi, kuma shi ne zai tafi, shi ne minista da aka yi mafi muni a tarihi a Najeriya, wanda aka samu lalacewar ilimi a hannun shi, shi ne minista mafi muni. To tambayar da nake son zama bako yanzu ne yake ganin ya zama wa mutane izina a gaba, irin waɗannan waɗanda suke caccaka su nuna su ne 'yan nahiya, kuma ga shi yau sun samu dama, kuma sun samu su ne damar ya kuce musu, kuma damar ya zama mafi muni. Da fatan ba ya bai ci magana na.
Na'am, to zai ba da shawari akan wannan insha Allah rabbi.
Yau
To ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina? Kai ne kira na ƙarshe.
Eh, kana tare da Hausa da a yau kuri na ƙara dawa ne don na ɗan manta wata magana.
To dan Hausa, a gurguje.
Magana da kwamar da yayi shine nake so da Allah nan ƙara tsokaci akan magana shi da yau akan primary election. To magana primary election da yake magana ana amfani da kuɗi, ina so ya sani wallahi wallahi bayan da Janar Buhari ya cuci 'yan Najeriya, maganan zaɓe kowane iri da kuɗi a Najeriya da ya ƙare. Ina so ka sani kusan da idan a Najeriya wanda bai tura ma Buhari kuɗi ba mutane kaɗan ne. To saɓanin ma a ce ka je primary election wai sai an ba kuɗi ka yi, wallahi bayan da ya cuci mutane babu ma mai maganan kuɗi. Da kai ya daga duk wanda da gobe kowa ya kawo ya ce shine za a yi, wallahi za a yi shi. To kamar da wani ya magana na ji daɗin haka, ta ina ne da kamar.
Yanzu misali Tinubu da ya ce wai zai dora ga inda Buhari ya tsaya, to 'yan Najeriya ce in zai dora ga inda zai ashe mun makance kenan. A kashin mutanen da aka tsaya kai za a ƙara, to sai mu zama a yaya kenan.
Subhana.
Suna muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula da.
To muna godiya masu kallon, muna ba ku haƙuri, za mu dakata da ɗaukan kiraye kirayenku saboda lokaci, inda za mu duba sakonnin da kuka turo mana na wato sakonnin da kuka turo na karta kwana duka dai akan shi wannan lambar wayan ne, wanda yake cewa assalamu alaikum, barkanmu dai, muna yi maka fatan alkhairi tare da kai wato da bakon naka, muna fata Allah mai da shi gida lafiya, kuma muna bawa su ƙungiyar malaman ASUU shawari kada su yadda su dawo, hakika har sai an biya su wato hakkokinsu. Wani kuma yake cewa assalamu alaikum, sunana Hajiya Zainab daga jihar Ilorin, ina muku fata alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya. Kungiyar malaman ASUU, da Allah ku yi haƙuri ku dubi wato 'ya'yanmu suna nan a gida suna zaune kara zube, wato ba abun yi, dan Allah ku taimaka ku dawo mana, mu sai mu san yadda za mu yi mu sasanta. To ku sasanta, iyayen yara kenan. Wannan ma yake cewa assalamu alaikum, barka dai da warhaka, ina muku fata alkai tare da fatan kun za ku tashi lafiya. Wannan yake cewa sunana wato a Musub, muna ba da shawarin cewar ƙungiyar malaman ASUU cewar kar su yadda su dawo daga yajin aikin da suke yi. Wanda yake cewa ya ce ƙungiyar ASUU ba ita ce matsalar Najeriya ba, gwamnatin Muhammadu Buhari ita ce matsalar Najeriya, mu dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mana, bai saka suna ba. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum, barkan ku dai tare da fatan kuna cikin koshin lafiya. A ƙungiyar malaman ASUU, tare da fatan kuma za ku ji wannan sako, dan Allah dan Allah ina roƙon kar ku dawo daga wannan yajin aikin da kuke, ku bar mu, mu ma muna nan mun dan samu wasu 'yan sana'o'i muna dan tattawa. To kaji wani kuma yake cewa assalamu alaikum, ni ɗalibin ƙarshe ne a jami'ar Futi Yola, kuma wallahi ni yanzu da ASUU ta dawo da kata dawo duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, domin ko ni yanzu na riga na san matsayin Najeriya, domin ko ina nan nima yanzu ina san ina ta ƙoƙarin fito da wasu ababen da za su taimaki rayuwata. To Allah sa wannan hanya alheri ne.
Amin.
To abi sun amin. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum, sunana Suleiman, ina kiran ku ina turon ku wannan sako ne daga jihar Neja, ina ba wa malaman shawari cewar su ma su zauna a gida kawai su ci gaba da bushashan su, sai dai kuma akwai matsala fa in dai ba su da hanyar samun kuɗin shiga. To muna muku fata alkhairi. To duk dai waɗannan su ne sakonnin ku, kuna iya turo mana sakonnin naku akan lambobin lambar wayan da take a akwatin talabijin ɗinku na saƙon katakwana. To ka dai ji kiraye kirayen su wato masu kallo tare da kuma wasu daga cikin sakonnin su. To comrade, me ka fahimta kuma me za ka yi cewa, wani tsokaci za ka yi da tambaya da aka yi na ƙarshe ƙarshen nan ma?
Wato bari in fara da tambayar da shi wannan a faɗaɗa yi na cewa wannan magana tashi gaskiya ce, kuma ya kamata zama izina ga duk wani ɗan gwagwarmaya ko kuma duk wani mutum da zai to ya kalubalanci gwamnati, ya kamata ya kalubalance ta tsakanin shi ga Allah, kuma ya kamata ya kalubalanci wannan gwamnatin based on the facts, the figures, kuma the solution to the problem wanda yake da shi at hand.
Awwal Abbas a faɗaɗa
Saboda wato shi Allah yana al'amuran shi cikin ban mamaki, saboda babu wanda ya taɓa tunanin Malam Adamu Adamu zai kasance ministan ilimi, saboda in ka ɗiba cikin profession ɗin Malam Adamu Adamu ma kwata-kwata abin da ya shafi education ai. Ɗan jarida ne, ya zo ta hidindimun shi na rayuwa haka sauransu. Saboda haka ordinarily kuma zaka ɗauka cewa ministan ilimi akan ɗauki mutumin da ya zama dakta ko professor. To amma da Allah ya tashi gwada cewa to Malam Adamu Adamu kayi ta kalubalanci, to ga ministan ga ilimi, ya zaka yi da shi? Saboda haka sai aka zo sai aka ba Malam Adamu ilimi, sai ilimi ya kowane lokaci lalacewa. Saboda kaga ashe duk sanda mutum zai zo, kuma wannan shawara ita ba wai ga ma 'yan gwagwarmaya kaɗai take ba, ya kamata 'yan siyasa su sani duk sanda zaka yi to ka ce yau zan yi takarar shugaban wannan gidan rediyon, so ya kamata a ce kana da blueprint na cewa idan na ci zaɓen nan ga abin da nake so in yi, ga abin da nake so in yi, ga abin da nake so in yi. Sannan wannan abubuwan ta yaya zaka yi su? Ga hanyar da zan bi in yi, ga inda zan samu income ɗina, ga inda zan samu income ɗina, ga inda zan samu income ɗina. Because expectation ɗin da ke da kwai da shine shi shugaban Muhammadu Buhari yana da statistic na dukkan abubuwan da ke faruwa a Najeriya, sannan ya san income ɗin Najeriya, sannan ya san population ɗin Najeriya, sannan ya san demands na 'yan Najeriya. That was the assumption. Saboda haka kaga idan ya zo duk yana da wannan statistic ɗin, kuma ya riga hidda blueprint ɗin shi cewa yau idan na ci ga abin da zan wa'annan, ga abin da zan yi fannin ilimi, ga abin da zan yi health, ga abin da zan yi information, ga abin da zan ko ina. Kaga da ya zo implementing zai shigo dai. Shi yasa ɗaya daga cikin, Allah ya ji kan Malam Balarabe Musa da gafara, Sadda shugaban Muhammadu Buhari hiddo su da ministocin shi, ya ce dama wannan abin ne zaka hiddo?
Amin.
Ya ce ai da wannan abin zaka hiddo, da tun da aka rantsar da kai da ka haɗu wannan sunayen mutane, saboda gama wanda ba gaban kai ke wanda aka rantsar da kai. Su 'yan Najeriya sun samu wani irin tunani mai kyau na gari wallahi game da Buhari. Kuma duk mutumin da ka ga zaɓi Buhari a 2015 ko wallahi ba san zuciya sa ba.
Tsakanin shi ga Allah ya zaɓe shi saboda yana tunanin cewa wannan mutumin zai kawo gyara. Kamar yadda wani magana ya magana cewa abin da suka ɗauka saboda gata buɗe ƙwallon mutane ma za a riƙa samu su ilimi. Babu wanda ya tsammanin cewa shugaban Muhammadu Buhari zai zo ya kasance shugaban Najeriya a ce a samu insecurity. Dan lokacin har sai da aka gab da za a yi zaɓen, sai da aka riƙa raba labarai zo da ba wani ba su da wani base, ake magana cewa idan Amurba suka tara mutane suna cewa ku ba mu kasan mu kayan Buhari hau. Wanda Amurba ya yarda cewa idan Buhari ya hau ba zai samu damar da zai yi ta saman titi ta yi robbery ba. Matasa sai da suka riƙa tunanin cewa da ka gama aikin ka, mutum ya ce ai ni wuri kaza nake son aiki, saboda kana tunanin cewa idan shugaba Muhammadu Buhari ya hau, babu magana sai da offer, babu magana sai wa ka sani, za ka yi apply ne a ɗauke ka aiki.
Na'am. To wannan haka yake.
So kuma Da ƙarshe, gaskiyar labari da ke da shine gwamnatin Buhari ta riga ta yi failing al'ummar Najeriya. Kuma duk wani sha'awa na siyasa, wallahi ta zare shi cikin zukatan al'umma. Kuma duk wani tunani cewa wai za a samu wasu mutane ingantattu su zo, wallahi gwamnatin Buhari ta gurgunta wannan tunanin cikin zukatan al'umma.
To ina ganin za mu dakata ana alabashi, don muka samu wani lokaci ma iya cewa za mu gayyace ka wani karon insha Allah rabbi. Muna godiya da gudunmawarka da kuma lokacin ka da ka ba mu, tare da fatan muka neme ka a karo na biyu ma za mu sake samu ka.
Insha Allah, Insha Allah, insha Allah.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, mun ga sakonninku da kuma kiraye-kirayenku, wato Umar Shatima mai taimaka dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Yamaltu da majalisar tarayya, wato Honorable Dr. Abubakar Yunusa Ustas, wato Umar Shatima daga Kodom a jihar Gombe, na ga sakonka na fata alkhairi, muna godiya. Sadatu daga Adamawa, Alhaji Ibrahim Bura, Alhaji Ibrahim 86, shugaban gamayar kungiyoyi na Najeriya a kuma a can a jihar Adamawa, dukkan muna muku fata alkhairi ta da fatan zamu tara da ku gobe. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai wanda ya lura min da hoto wato Mr. Suleiman Mr. Su, sai kuma wanda ya sanar da ku wato Mr. Gerard, sai kuma bakon nawa Comrade Jamilu Aliyu wanda aka sani da Caranci, wanda yake shine shugaban gamayar kungiyoyi na arewacin Najeriya na shugabanta na kasa gabaki da mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Nake fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.